Yayin da abokin ya je raka shi, qala, sai ce: "Ya akhi, akhbirni amma uridu an as'aluka anhu." Ce da Allah ka bani labari kan abin da nake son tambayanka. Qala, ya ce: "Wa ma huwa ya akhi?" Ya ce: "Dan uwana, me kake son baka labari?" Qala, ya ce: "Amul awwal, shekaran farko, a taituka, na zo maka, fasallamtu fasami'tu kalama imra'atin bazi'a, na ji maganan wata mace mai mugun magana, bazi'atul lisan, khalilatul adab, mai ƙarancin ladabi, ta zamzama kasiran, tana ta zargi, ta ta ta, ba ladabi ba da'a. Duk wanda ka ji shi da irin wannan ɗabi'an bai da tarbiyya. Wa ra'aytuka qad ataita min nahwil jabal, kuma na gan ka taho daga ɓangaren dutsen can. Wal khatabu ala zahar al asad, kayo kirare ka ɗauro a bayan zaki. Wa huwa musakharun bayna yadayk, Allah ya hore maka kana kaɗo shi a gabanka. Wa ra'aytul am kalam al mar'atu latifa, yau kuma sai na ga wata mace mai daɗin baki, la zamzam, ba ta zargi. Wa ra'aytuka qad ataita bil khatab ala zaharika, kuma sai na ganka da kayan ice a bayanka. Fama sabab, me sababin haka kuwa? Qala, ce: "Ya akhi, tuwfiyat tilka almar'atun sharsatun," ce wancan asharariyar matan ta mutu. Wa kuntu sabiran ala khuluqiha, ya ce wallahi ina haƙuri ne game da halinta. Wa ma yabdu minha, da irin cin mutuncin da ke bayyana game da ita. Kuntu ma'aha fi ta'abin, ya ce ina rayuwa da ita cikin wahala. Wa ana atahammalu ha, ya ce duk abin ta na daure. Fa kana Allah qad sakhara lil asad, sai Allah dan ya dan sauwaka min sai ya hore man zaki. Alladhi ra'aita yahmilu anni al khatab, wanda kaga yana ɗaukan man icen nan, bi sabari alaiha, saboda haƙurin da nake game da ita, wa ihtimali laha, da kuma ɗauke duk cin mutuncin take ma. Falamma tuwfiyat, da ta rasu, tazawwajtu hadhihi almar'ati salihah, wannan yasa ga na aure wannan macen kirkin. Wa ana fi rahatin ma'aha, ina cikin yalwa da jin daɗi tare da ita. Fanqata annal asad, sai zakin ya tsere. Fahtajtu an ahmil al-khatab, sai na buƙatu in ɗauki wannan kirare ala zahari, a bayana, li ajalin rahati ma'a hadhihi al-mar'ati al-mubarakatin da'i'a, saboda wannan mace mai albarka mai da'a. Tsakaninki da Allah, mijinki zai ce miki mai albarka mai da'a? Amma ba za ki gane wannan ba. In ya dawo an jima da dare, ki tambaye shi, da Allah mai gida, ni mai albarka ne mai da'a ne? Ki ji abin da zai faɗi. Ka ce ka ji tsoron Allah, kai hukuncin adalci. In ya ce to dai fashali haka dai, to ki ƙara. In ya ce albarka, ai albarka sai dai ya'yanki su yi. To ki marmaza ki ɗauki matakin mai gyara. Allah ya sa mu dace. A salisa, na uku, an yakuna al-ahal wal walad yashghulunahu an zikrillahi azza wa. Kun ga irin wannan mace muguwa ta daga cikin afatin nikah. Wallahi in mutum yana auren mace irin wannan ku, in yana neman ya arziki duniya da lahira ku, wallahi su rabu. In ba haka ba, shi da arziki sai in ya bi Allah ya samu a aljanna, amma dai ba a duniyan nan ba. Na uku ya ce an yakuna al'ahal walwalad ya shigulunahu an zikirin layi azza wa jalla. Yana daga cikin aibin aure ya zama matanka da 'ya'yanka suna shagaltar da kai daga ambatan Allah. Fayan qadi laylahu wa naharuhu bit tamattu'i bi zalika. Kawai kullun yara ne ke shagaltar da shi da mata da waye, ya yaudaru game da hidindimunsu, ba abin da ya dame shi ambatan Allah. Wannan irinta ne Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Amr dan Umar ya aura. Kullun yana ɗaki ana cin amarci, Sayyidina Umar yana leƙuwa ce sake ta. Aibi ne. Kun gano wannan da kyau ko? In ma za ka je waje zai ce wai na za ka ce zan je abin da sai ta fashe da kuka.
Sai kuma wani lallashi. Ai san ta fashe da kuka ka samu biza. Sai ke gaba abinka kawai. Kana da sai ka shigo da sanda. Za ka yi ta dararraku tana ganin ka ta bata rai, ka ce alhamdulillah. Kama sai ka bata rai ka samu lokacin bacci. Shikenan. An gano wannan da kyau ko? Akwai mutumin da yake min complain haka, ya ce kullum zai je aiki, ko matan sai ta kama kuka wai ta ba da son ya tafi. Sai ce to ka bari ka je ka ɗauki hutu a wajen aiki na wata ɗaya, amma kaka gaya mata. Idan ka zauna kai zaman ka a gida ka mimmike kafa kullum gargaje ko ina, in wata ya ƙare inda ce ina ka za ka ce babu, ai ke za ki ba da albashi shin da nan aiki nema aiki, zan je aiki ba kya so. Tun daga lokacin waya ta gane. Allah maɗauki sarki ya kiyaye. To mala ya ce fala ya tafarragul qalbu lil fikr fil akhirah. A waye gari ya ce wai iyalanka kullun tana damun ka cikin fitina kake, bata bar zuciyanka ta natsa ballanta na kai tunanin lahira ba. Wannan auren yana da aibi. Wal amalu laha, ko ya dage wajen aiki dan lahira. Fa hadhihi majami'ul afat. Kun ga wannan? To shine tattara rukunin duk wani aibi na aure ma. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Ba don lokaci ya ƙure ba, da kun ji ko da biyu ko uku na aibin mace, biyu ko uku na aibin namiji, ai balansin ku kowanne ji, amma Allah kai mu gobe. Yanzu har mata suna da aibi ke? To ai hijabin ne kawai, sai Allah ya kai mu gobe. Yanzu maza suna da aibi, to sukan ɗan yi aibi ai. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.